Daga yammacin ranar Talata 11 ga watan Nuwamba, hoto da bidiyon wannan sojan ruwan Najeriya mai suna AM Yarima ya yaɗu matuƙa a kafafen sada zumunta. To amma kamar sauran al'amura ko rikici da aka saba samu na yau da kullum, wasu kan yi amfani da dama su yaɗa labaran da basu gaskata ba. Wataƙila wasun ku sun ga wannan bidiyo da muka duba comment section, da dama daga cikin mutane sun aminta cewa sojan ne yake wannan magana. To amma fa mu a alƙalanci mun gano cewa wannan bidiyo an haɗa shi ne da ƙirƙirar basirar AI. Yayin da aka yi amfani da hoton AM Yarima yana cewa ƙasar nan ta Najeriya tamu ce gaba ɗaya, ta masu iko da marasa iko. Aikin soja shine kare gaskiya, ba yin biyayya ga tsoro ko son rai ba. Yayin da aka wallafa hakan a wani shafi mai suna A Fayyace kamar yadda kuke gani.
Ƙasar Najeriya ta mu ce gaba ɗaya, masu iko da marasa iko. Aikin soja shine kare gaskiya, ba biyayya ga tsoro ko son rai ba. Muna sanya wannan uniform ne don kare abin da ya dace, ba son rai ba.
Haka zalika wani shafi mai suna Tiyana Oluwaseun sun samar da irin wannan bidiyo na AI wanda ya samu akalla mutane miliyan 3 da suka kalla.
I am an officer, I have integrity, I am not a fool, and I won't shoot anybody here. I am following orders.
Sai dai a wasu lokuta mutane da dama sukan yi amfani da wata dama ko yanayi su samar da irin wannan bidiyo na AI wanda wasu basu cika ganewa da wuri ba domin su samu mabiya a shafukansu. Ga wasu kaɗan daga cikin alamomin da za ku gane bidiyo ƙirƙirar basirar AI ne. Yawancin bidiyon AI, motsi na fuska baya yin daidai da murya, ko kuma fuska tana motsi amma murya tana kama da robotic, ma'ana murya tana kama da ta na'ura. Haka zalika motsin jiki baya tafiya daidai da sanarwar da ake yi, sannan haske da inuwar mai magana ba sa zuwa daidai. Don haka yana da kyau mutane su lura matuƙa, musamman a lokutan da aka samu hatsaniya irin haka. 'Yan social media da dama na amfani da irin wannan dama su yaɗa labaran ƙarya domin su samu mabiya a shafukansu. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.